Tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Mu'ujizar ɗan daji. A lokacin da Aminu ya shiga cikin masarautar dajin, zuciyarsa tana bugawa da sauri, amma ba don tsoro ba, sai don kyautar ƙarfin imani da ya ji a jikinsa. Cikin sanyi da sauƙi ya tsinci kansa yana ta ƙarin addu'o'i, yana neman taimako daga Allah akan abin da zai tarar. Dajin da ya gabata yana cike da duhu da sirrika, amma wannan wurin ya bambanta da duk wani wuri da ya taɓa gani. Gini mai girma da haske ya zagaye a tsakiyar wani fili da ya kewaye da itatuwa da tsuntsaye masu baƙar fata suna shawagi. Bakin ƙofar wannan gini aljanu suna tsaye suna tsaron shiga, amma daga kallon idanunsu Aminu ya gane cewa ba za su iya hana shi shiga ba. Ya san cewa yana ƙarƙashin kariya. Wannan shine lokacin da ya san cewa ba komai ba ne zai hana shi cimma burinsa. Yana gab da gamuwa da sarkin aljanu da halittun tsoro da sihiri wanda ba sa da misaltuwa. Da zaran Aminu ya wuce bakin ƙofar, sai ya tsinci kansa cikin wani ɗaki mai faɗi da girma, cike da sarakunan aljanu da dukkan halittun sihiri. Nan take suka farka daga zamansu, suka haɗa kai wajen kai masa hari. Gaba ɗaya suka fuskance shi da ƙarfi da fushi. Wasu na ɗaga hannuwansu don aika da iskar tsafi a kansa, wasu na yi masa tambayoyi cikin muryoyin tsoro da ban tsoro. Amma Aminu ba tare da jinkiri ba ya jawo Alƙur'ani da yake ɗauke da shi cikin rigarsa. Da zaran ya fara karanta ayoyin Suratul Jinni, gaba ɗaya yanayin ya canza. Iska mai ƙarfi ta fara busawa, tana girgiza itatuwan da suke kewaye a dajin. Aljanu suka fara girgiza da jiki, wasu suna ja da baya da tsoro, wasu suna birkicewa suna faɗawa ƙasa. Sarkin aljanu ya tsinci kansa yana kallon wannan jarumin matashi wanda baya jin tsoron su, kuma har yana iya ƙwace ikon tsafin su da addu'a. Aljanun suka fara ja da baya da tsoro, amma sarkin ya ci gaba da bin lamarin yana lura da abin da ya faru. A cikin wannan yanayi mai tsanani, sarkin aljanun ya bayyana daga wani wuri mai ɓoye a tsakiyar masarautar. Yana tafiya da ƙasaita da girma, yana kallon Aminu da mamaki, shine wanda bai taɓa tsammanin wani ɗan adam zai zo da irin wannan ƙarfin imani. Sarkin ya tsaya a gaban Aminu, yana kallon shi daga sama zuwa ƙasa, cikin wata murya mai zurfi da tsawo sarkin ya ce, "Kai wane ne da ka samu ƙarfin zuciya ka shigo wannan masarauta ba tare da tsoro ba? Me ya kawo ka cikin muhallin aljanu da ruhohi?" Aminu ya amsa cikin natsuwa, "Ni bawan Allah ne, wanda ya yarda da cewa babu wani iko da zai rinjayi ikon Allah. Na zo nan ne don neman gaskiya da adalci, kuma babu wani tsoro da zai hana ni cimma burina." Sarkin ya yi shiru na ɗan lokaci, yana nazarin kalaman Aminu, sannan ya yanke shawarar bashi wani abu mai muhimmanci: kyautar zobe mai tamani da ke ɗauke da ƙarfi na musamman. Zobe mai tamani yana nufin zobe ne mai daraja sosai, ko dai ta fuskar yadda aka ƙera shi da lu'u-lu'u ko zinariya, ko kuma ta fuskar ƙarfin iko da sihiri ko hikima. Sarkin ya ba wa Aminu zobe mai tamani yana faɗa masa, "Wannan zobe yana ɗauke da iko da hikima da zai taimaka maka wajen cimma burinka a duniya. Idan ka riƙe wannan zobe, duk wani halitta zai girmama ka kuma zai tabbatar da cewa ka kasance a cikin masarautarmu. Wannan zoben zai zama shaida ga kowa idan ka koma ƙauyenku. Idan mutane sun ga wannan zoben a hannunka, babu wanda zai ƙara musanta jaruntarka." Aminu ya karɓi zoben da godiya, yana kallon shi cikin mamaki da farin ciki. Zoben ya kasance yana sheƙi mai ban mamaki, tamkar yana ɗauke da ƙarfaffen ƙarfen da ya goge dukkan duhun da ke kewaye a dajin. Amma sarkin ya ƙara faɗa masa cewa zoben ba kawai kyauta ba ne, yana ɗauke da ƙarin al'amurra. Sarkin ya bayyana masa cewa duk lokacin da Aminu ya yi amfani da wannan zoben, zai iya yin magana da shi ba tare da kasancewa a masarautar ba. Wannan zoben zai iya ba shi damar samun taimako ko jin saƙo daga sarkin koyaushe, ko da Aminu yana nesa. Wannan zoben zai ba shi damar yin magana da masarautar aljannu don samun shawara ko taimako idan wani sirrin dajin ya buƙaci hakan. Bayan tattaunawar su, Aminu ya yi ƙoƙarin musuluntar da sarkin aljanu. Yana nuna masa cewa ikon Allah ne kawai zai iya tabbatar da dukkan abin da ya faru. Sarkin ya yi juyayi, ya rungumi kalaman Aminu, ya yarda da ikon Allah da cewa babu wani ƙarfi da zai iya rinjayar shi. Wannan shawarwari ya ƙarfafa da Aminu ya yi masa da sarkin ya amince da musulunci tare da yawancin mutane daga cikin masarautar.
Bayan ya samu nasara a fafatawarsa da aljanu, Aminu ya shirya komawa ƙauyen Garuruwa. A lokacin da ya dawo tare da wannan zobe mai tamani, zai iya tabbatarwa da kowa cewa ya shiga masarautar aljanu kuma ya samu nasara a cikinta. Wannan zoben zai zama shaida ga jarumtarsa da hikimarsa, kuma zai zama hanyar da zai ci gaba da ƙulla alaƙa da sarkin aljanu ko da a lokacin yana nesa da dajin. Amma wannan ba shi ne ƙarshen ba. Sarkin ya shaida wa Aminu cewa zoben zai zama hanya ta musamman da zai yi amfani da shi don shawo kan wasu matsaloli da za su taso nan gaba. Aminu zai fuskanci ƙarin ƙalubale a rayuwa, kuma zoben zai ba shi damar ganin sirrin dajin da sauran abubuwa da ke ɓoye a cikin wannan dajin mai ban tsoro. Labarin ya ƙara nuna jarumtakar Aminu wajen fafatawa da aljanu da halittun tsoro, da yadda ya samu nasarar musulantar da sarkin aljanu da mutanensa. Kyautar zobe ta zama shaida ta jarumtarsa kuma ta zama hanyar sadarwa da taimako daga sarkin a lokacin da ya buƙaci hakan.